Na da rangaji bana buƙatar ɗayan ku ya zo gare ni ya tambaya ya ji ko da ce zan mace a nan gun ku bar ni dan na yi tanadi. Dube ni, ni ke nake buƙata, kalle ni, ba zan guje ki ba. Shi so kin san yana kisa har ba yau na cin sama. Ki karkice mun ba ki so na, ba zan bari wani ya bi ki ba. Na ɗauki gatari, zan ɗauki adda, zan sare kan wanda zai yaba. Kashi ya ce za a kai ni kurkuku ko a kashe ni, ban damu ba. Ke kin sani ba za na bar ki ba, ba za na so mai cutar ki ba, ba za na ƙyale ko da hawaye ya zuba a fuskar ki ba. Ki kai ni duk inda za ki kai ni, ba za na kauce gare ki ba. Kwantar da ni gaske sauka ya kani, ba zan tsane ki ba. Shi san ki mun kawa rai ya zarce komai akan gaba. Bana ganin dukkan laifukan ki ko da ba za ki fahimce ni ba. Na san idan har kina gani na za ki ji tausayi na a gaba. A lokacin ne za ki fahimci ban zo da niyyar cutar ki ba. Ki bani dama masoyiya, sa rai ba za na kore ki ba. Ba za na ƙarar da rayuwata a kan ki ba, zan tozarta ba. Na so ya sa wuta ki kunna ƙona ni, ba zan mace ki ba. To ga makulli na zuciya ta, karɓi ki jefar a korama. Na samu mafaka a zuciyar ki na ƙara ƙaimi da azama. Zan so ki amshe da so na gaske, ki bani tamkar ruwan zuma. In kika ƙi ni maƙogwaro na zan tsinke jini ya fantsama. Nan take a gurin na mace dan mata komai an gama.
Samun guri ke a tunaninki ana mun wanki a zaune ne? Doka ta ba haka ta ce ba. Ba a ɗaukar kujera a shiga inuwa a mun wanki.
Kishiyar Uwa.
Ai ba zaman jin daɗi kika zo yi nan ba, kuma ba hutu kika zo ba, dole ki wahala a cikin gidan nan.
Kuma in ba shashanci ba, akwai matar da take sakaliya son kuwa ma irin matar Bahaushe?
Dan Allah kai haƙuri, kaka yi Umma komai.
Matar da kullum tana gida sai dai a kawo mata ta ci ta sha, a mata sutura, ruwan shi da za ta sha ma an ɗauko mata.
Sai na kakkarya ki, na rantse da girman Allah, mara kunya fuska.
Abincin fa na je.
Wala rufe mun baki, abincin banza akan abincin zaki fita ki bar mahaifiyar mu, gata nan tana kwance ba ta lafiya, kuma kin san halin da take.
It is story about some girl. He faces problems for the wife of her father. Kishiyar Uwa.
Baka san me kake yi. Kawai daga shigowa ka ɗauki jaka ka bata. To ni na san me nake, ina da hankali. A sannan washi.
Da ƙarfinmu da jikinmu, iya gwargwadon iyawarmu.
Insha Allah zuwan mu gidan nan shi zai kawo ƙarshen komai.
To Hajiya, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Hajiya, a bata ta huta.
Ƙarya kike, ba a mun wanki a zaune, tashi ki dawo nan.
Kai, Allah ya takaita fa.
Na lallai, ai ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake.
To malamin ku ne ba malami na ba. Yau yau ɗin nan sai kin bar gidan nan, ko kin ki ko kin so sai kin bar gidan nan.
Kare in ban da abinka, ai wannan abu ne ba sai ka ba da lokaci ba.
Amma fa gaskiya na ji daɗi sosai, kuma hakan zai sa na ƙara ƙaimi wajen duba masu neman taimako. Ko ranke daɗe.
Kishiyar Uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda kuka sani, ni ce Hajiya Nana Bibi Yarima, shugaban ƙungiyar Mutunci Foundation.
To a iya cewa kenan akwai kuna samun tallafi daga ita wannan ƙungiya ta Mutunci Foundation kenan?
Tabbas, ƙwarai da gaskiya sosai, suna ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, inda ba a yi zato ba, sabida wannan ƙungiyar ba abin da za a iya gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alheri kuma ya kara buɗaɗa musu duniya da lahira.
Kaga malam, ni ba iska bace.
Na ce ba na son ki, ana so dole ne? Ina ruwanki da Sajida da zaki je ki ci mutuncinta? To ba za ki ji in ga miki, shiga hankalinki, in ba ka ba zan miki abin da ba kya tsammani a cikin makarantar nan.
Zaman da nake a makarantar nan ba zaman karatu nake ba, zaman dakon soyayyar ka nake, kuma ya kamata ka so ni.
Executive Producer MB Saraki, Producer Mutunci Foundation, and directed by Amin Al-Rahuz 747.
Wai ke Sajida, sai yaushe ne zaki gane, zaki hankali, ki fahimci cewa makarantar nan ba ta da wani amfani a gare ki?
Umma, don Allah ki bar ni na je makaranta, jarabawa muke, idan na dace na je miki talla.
Umma, dan Allah ki ƙyale tashi ta shirya mata makarantar nan tare. Kin ga jarabawan nan Baki ɗaya babu wacce ta samu ta yi.